Barkanmu da dawowa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma fa ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sauƙi alhamdulillah, suna jiran sallama ne ma su koma gida. Asim kam duk wani condition ɗinta sun gama magana da likita, ya kuma tambayi shawararsa wani ƙasa yake ganin ya dace a fita da ita. Cairo, nan ne asibitin da suka tsayar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba ni in baka. Kashi na 9.
Cairo, nan ne asibitin da suka tsayar da shawara, don haka ya amsa number Ecope doctor ɗin ya yi mata booking asibitin online. Sai da aka gama komai a kwanaki 3 nan sannan ya zo ana bata discharge daga asibitin. Airport suka wuce tare da ita, kuma Umma ta yi mamakin haka, Yumna ma haka. Bai ba su wani damar tambaya ba, ya ba su tikitin su suka wuce jirgi so speechless. Yumna da Umma lafiyar Allah suka sauka a Cairo. Suna sauka direban asibitin ya ɗauke su aka wuce da su ɗakin su. Asibiti ne amma kamar gida, ko ina a tsare, ga center table an shirya masu tuwon shinkafa, miyar agushi da kifi da nama da jollof rice irin na 'yan Najeriya, sai bottle water da tarkacen tea. Lallai asibitin suna da tsari, wato kicin ɗinsu caterers suke da su na mabambantan ƙasashe, da an kawo ka za a kawo maka abinci irin na ƙasar ku. Sai da suka yi wanka suka yi sallah sannan suka zauna cin abinci. Umma ta ji daɗin tuwon nan, don haka ta ci sosai. Ita kam Yumna rice ɗin ta ci, don ita fa a duniyar ga ba ta son abinci mai nauyi, shinkafa ma dole take ci. ‘Yar talaka da bibiyar jin daɗi. Oh, maybe shi yasa kullum take jin ta shakaf ba nauyi tamkar a hure ta. Sun gama cin abinci lafiya, daga nan Umma ta dinga zambaɗa wa Asim kyakkyawar addu'a. Yumma ɗaukar waya ta yi ta tura ma Asim saƙon godiya ta WhatsApp, ai kuwa yana online, don haka ya kira ta suka sha hira yana tambayar ta tsarin asibitin ya yi musu ko a sauya. Asibiti kamar muna hotel, ni na kasa bambancewa. Buɗe ido muka zo ko ganin likita? Duka Yumna ta. Amma dai yanzu ina Umma? Waigawa ta ta kalli Umma da ke kishingiɗe tana sipping tea. Ga Umma nan. A ce ina miƙo gaisuwa. Ga ta ku gaisa. Kasimu, ina yini, ya tsofaffi? To, Kasimu, Allah ya yi albarka. Allah ya raba ka da tsoho da tsohuwa lafiya. Allah ya baka zuri'a ta gari da za su taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya. Da amin amin ya dinga bata amsa, amma bakinsa fal dariya. Wai Umma ita lallai ba sunansa Asim ba, sunansa Kasimu ne. Wai bata taɓa jin sunan nan ba. Yana jin daɗin Umma saboda yawan addu'arta a gare shi. 30 days later. Umma duk da asibiti ne na jin daɗi, amma fa jiki ya tsananta. Allurai ake ta mata masu ƙarfin gaske wanda aka ce da gubar dafin maciji ake. Wannan ya sa har ta fatarta koɗewa suka koma baƙaƙe. Gashi idan ana mata wannan alluran mai mugun tsada, wani kumfa ne zai dinga fita daga bakinta kamar dafara. Sai Yumna ta yi ta naɗe mata shi da tissue tana discharging a dustbin. Tafiyar farko duk wani gashi a jikinta ya fara kaɗewa yana ciccijewa saboda tasirin alluran a jiki. Yanzu Yumna ta fara jin tsoron anya uwarta za ta rayu kuwa, a maimakon sauƙi ciwo gaba yake yi, duk ta zabge. Gashin kanta na fara fita, nurse ɗin ta aske gashin kaf da ke kanta, ta dawo kamar namiji. Aka koma bata abinci ta hanci ana amfani da roban bada abinci na magani NG tube. Hankalin Yumna fa in yayi dubu ya tashi, don haka ta je ta samu likitoci da ƙorafinta. Likita, kana ganin Umma za ta rayu kuwa? Amsa ya bata kai tsaye, ni ba na ce ba, rayuwarta yana under possibility da yanda jikinta ya amshi maganin ne, amma abin da muke bincike a kai kansa a iya ƙafarta ne ko kuma sankarar jini gare ta. Gaskiya in na jini ne akwai matsala. Ƙwalalo idanu ta yi waje cikin tashin hankali, ban gane ba likita, kuna nufin kawai kuma amsan mana kuɗi kuke ba ku da maganin ciwon mamana? Wannan ba yaudara ba ne ba. Miƙewa likitan ya ɗan ɗage labulen window ɗinsa kaɗan. Daidai sanda Balarabiyar ta fito daga quarters ɗinsu da matacciyar fulawa, duk ta yi laushi ta zama mai ruwan ƙwai yellow. Wannan alamu ne da ke nuna shuka ba ta samun iska kuma ta yi yaushin da yadda ita za a yi ba za ta taɓa rayuwa ba. Don haka ne ma matar ta ɗauko fulawar za ta je inda suke zubar da shara ta zubar. Nuna mata matar ya yi da ɗan yatsa. Kin ga Idan har waccan fulawar da ke hannun matar can zai sake rayuwa bayan halin da ya shiga, to tabbas ummanki za ta iya warkewa daga jinyar da take bayan sankarar jini. Amma fa wannan allurar da muke mata, sai dai muna da hope inda za a gayyato wani likita daga Indiya, to zai iya magance matsalar. Shi kuma kafin ya kashe uzurorinsa ya zo, kawai sai an ajiye masa kamar miliyan 50. Can you afford that? Wani wahalallen kuka Yumna ta ɓarke da shi ba tare da ta yi sallama da likitan ba, ta fice da gudu. Duniyar na juyawa da ita. Wannan wani irin jarrabawa ne, Ubangiji ka sassauta mana. Kewayawa da gudu ta yi wajen Balarabiyar nan, ta je daidai tana shirin jefa kaskon fulawar a cikin ƙatoton abun tara sharan asibitin. Ta yi maza ta riƙe mata hannu. Da sauri ta ɗago ta kalle ta. Yumna ji take kamar za ta cilla mata uwa a shara ne. Don haka ta ce, "Ya za ki kashe halitta mai rai? Ki wofantar da shi ba tare da kin yi yunƙurin tattalin lumfashinsa ba? Ba zai rayu ba," ta ba ta amsa kai tsaye da Turanci. Ras gaban Yumna ya faɗi, maganar likita ya sake dawo mata kai. "In dai fulawar nan zai rayu, to mamanki ma za ta rayu." Warce fulawar da sauri ta yi a hannun Balarabiya, cikin kuka ta ce, "Ni ki bani, zan raya ta." Matar cikin mamaki ta sallama mata kaskon fulawar, ta juya tana waigen Yumna da mamaki, sai buga tuntuɓe take kamar za ta ci ta baka. Ko da ba abun mamaki ba ne don an ga mutane irin Yumna asibiti, maybe ta zo ganin neuropsychiatric doctor ne ko kuma she is depressed. Yumna carefully ta rungume pot ɗin tamkar jariri, ta je bayan windon ɗakinsa inda ta gani akwai ƙasa ba interlock, ta samo ƙarfe ta caccake, ta fasa robar fulawar, ta fiddo shi a ciki kamar manomiya, ta maida fulawar a ƙasa, ta yi watering ɗin fulawar, sannan ta wanke hannu, ta bazama kasuwa nemo taki asalin masu kyau wanda ake yi na natural element, wato NPK fertilizer nitrogen. Haka ta siyo ta zo tana watsa ma shukar ƙura-ƙura kamar dawa, amma so careful, ba tare da ta bari takin ya taɓi jikin rock ko stem ɗin fulawar ba. Sai da ta gama tas sannan ta dawo ɗaki ta yi wanka, ta ci gaba da kula da mamanta. Marasa lafiyarta suka zama biyu, mamanta da fulawarta. In dai ba ta ɗaki, to tana nan ta gurfana a gaban fulawar gwanin ban tausayi. Ana wannan rintsin Asim ya duro garin. Hankalinta ya tashi matuƙa ganin jikin Umma. Nan ya tambaye ta ina Yumna. Kwatanta mata inda kullum take ganin tana zuwa ta yi. Ya kuwa je ya same ta sai nome ƙananun shukokin da suka fito kusa da fulawar take. Tana kuma hawaye a lokaci guda saboda sam fulawar bata ko motsi, tana nan a langaɓe hopelessly. "Yumna ta, me ke damun ki? Me ya same ki? Ta ya za ki zo kina bauta ma mataccen fulawa?" Ji ta yi kamar an watsa mata ruwan zafi. "Idan har kana ƙaunata, to ka taya ni rayar da wannan fulawar. Ita ne kaɗai fatana a rayuwa." Kawai sai ta tsage da kuka. Birkicewa Asim ya yi. "Yumna, me ya same ki? Kin yi gamo ne wai?" Asim ya tausaya ma Yumna ƙwarai a ransa, amma bai nuna mata damuwarsa ba, don haka tamkar zai ƙara raunana mata dauriyar da take yi ne. Sai da ya gama settling komai na chemotherapy, ya ajiye duk kuɗin da za a yi hayar likitan Umma, sannan ya juya Najeriya. Kwanci tashi asarar kwana, gashi Umma ta fara samuwa ras, take gane mutane. Sauƙi masha Allah, sai amsan magani da take yi under supervision. Bacin haka da tuni an sallame su, dan da ƙafarta tana fita har baranda inda ɗakinsu yake, ta sha iska ta dawo ɗakin. Lafiyar da ta gagare ta sama da shekaru nawa, ashe duk rashin kuɗi ne ba wani abu ba. Ubangiji ka ba mu kuɗi na halas, ka yi mana rowar cuta. Asim kam zuwansa uku while hospitalization ɗin Umma, kuma a wannan zuwan ne ya samu damar shaida ma Umma asalin muradin ransa na son auren Yumna. Da fari ta so ta ƙi amincewa, amma da ya lura da hakan sai ya fara mata magiya da cewa shi ba tausayinsu ya sa zai aure ta ba, zai aure ta ne saboda dama can ta yi masa yana son ta, kuma tarbiyyarta shine abu na farko da ya ja ra'ayinta. Umma ta yi farin ciki da dacen mijin da Yumna ta yi, don samun miji irin Asim babban rabo ne. Rabo ba don kasancewarsa mai kuɗi ba, sai don halin dattakonsa da tausayin na ƙasa da shi, ga kiyaye addininsa. Asim sai da ya tabbatar an kusa sallamarta sannan ya samu kyakkyawar gida a tsayensa a unguwar Rimi ya siya musu. Ya kira kamfani aka gyara da kujeru, gadaje da electronics. In fa kika ga gidan sai ka rantse gidan wata hamshakiyar mace ne da ta yi dacen samun attajiri. 2 months later, jikin Umma ya yi ragas, ba za ka taɓa cewa ta yi jinya ba. Ta yi luwai-luwai kamar wata matar mai kuɗi ɗin nan. Daga Yumna har ita sun yi kyau.
Wanke hannu ka taɓa. Haka suka rankayo Najeriya cikin farin ciki da tarin godiya. Daga airport Asim ya saka aka zarce da su sabon gidansu da ya gama jin komai na more rayuwa. Gida ya kai ya dawo ga masu gadi tun daga ƙofar gida da uniform ɗinsu. Oh, wai mu Yumna mu ne a daular nan? Ashe daɗi na nan zai sake dawowa cikin rayuwarmu. Ba su gama saduda ba sai da motansu ta saka hancinta cikin farfajiyar gidan. Mutane ne damƙar kamar ana biki, wanda duk dangin Umma ne da suka guje ta da dangin Abi na Nijar da suka kwashe musu gadon su. Asim ya sa aka nemo su, kuɗi ƙare magana. Ai kuwa duk sun hallara, kowa na asuwaki da naman kaji da lemu. Umma da ta rasa me za ta yi kawai sai ta fashe da kukan murna. Su Baba Luhi, ƙanin baban Yumna, su suka zo har ƙofar motar suka tare ta suna rarrashinta da bata baki. Har falonta suka zaunar da ita, sannan suka shaida mata duk wani gado nasu ma sun dawo musu da abinsu, ai dama ba haƙƙinsu ba ne. Dangin Umma ma haka suka yi ta bata baki cikin nadamar abin da suka aikata mata yau. Gashi ta kan Asim ya kwashe maza biyar a danginta ya nema musu jami'a a ƙasashen waje. Masu ɗan kwalin FCE da su Poly kuma duk ya watsa su a sabon kamfaninsa da ya buɗe a Birnawa. Buzayen nan dangin baban Yumna ya ɗebi wasu aikin gadi, watering flowers, masinjoji, aiki dai cikin watanni ƙalilan ya sauya musu rayuwa duk ta kan Yumna diyar Umma. Sosai Umma ta yi kewan 'yan uwanta, ji ta yi kamar ya wuce. Bayan sun yi wanka sun ci abinci suka sarƙe da hira. Yumna tsam ta miƙe a cikinsu ganin kiran Asim a wayarta. Ɗakin da ya zama tamkar mallakinta ta je ta zauna a gefen gado, ta cakumo filo ta ɗaura a kan cinyarta. Ta ɗan matse da hannun kunnenta maƙale da wayarta tana gaishe sa, kana ta sarƙe da masa godiya abin da ya masu. Tana farawa kawai kuka ya ci ƙarfinta tana ambatan sunan Abi. Abi. Asim da ke zaune a falonsa duk ruɗewa ya fara bata haƙuri. Yumna, ki bar kuka, na yi miki alƙawarin maye gurbin uwa da uba a gare ki. Zan baki kulawa, zan gatanta ki har sai kin manta da maraici. Abu ɗaya Abi yake so, ki bi shi da addu'a a duk sanda kika tuno sa. In kina da hali ki masa sadaka. Ya fi shararar da hawayen nan da kike yi, kin ji Yumna ta? Gyaɗa kai ta yi kamar yana kallon ta a shagwaɓe ta ce, to ni yanzu duk wannan abin da ka yi min da me zan biya ka? Da soyayyar ki Yumna, ki amince ki aure ni a sati 3, wannan kaɗai ya ishe ni. Kin ga ga su kawu sun zo, kafin su koma za a yi komai a gama. Wani ajiyar zuciya ta ajiye kafin ta ce, Asim, ba zan iya ba, kana da mata. Cin amanar ya yi yawa, and beside ba zan bar mama na ita kaɗai ba. Ruɗewa sosai yayi, bai taɓa expecting zai samu matsala a wajen Yumna ba har haka. Yumna, matata ba matsala ba ce, na isa da gidana. Maganar Umma kuma, in har zaki aure ni zan iya ɗauko ta ku zauna a gidana tare. Me? Hauka ma kenan, so kake mutane suna mana gori? Asim, ka dube ni fa, ‘yar talakawa ta da ni, wai me ka gani a jikina ka liƙe min? So da sarƙewar jini wanda ba za ki taɓa fahimta ba sai nan da sati 3 in kin shigo gidana matsayin matata. Ƙara ya ji a bayansa, kana ya ji kwatsatsa alamar fashewar kwalba. Tsaye take tana tararar da hawaye, tabbas mijinta ne yake hira da budurwa cikin nishaɗi suna zancen aure nan da sati 3, amma munafukan danginsa ba su gaya mata ba. Ka zalunce ni Asim, kuma sai ka ci wutar Allah. Ban san daɗin rarrashin miji ba, amma ji yanda ka kwantar da murya kana ma wata 'yar iska magana mai sanyaya rai. Rabon da in ga fara'arka na manta, amma jibe ka zero tension kana min hira da budurwa a tsakiyar falona. Wallahi Allah sai ya tozarta ku kamar yadda kuka tozarta aurena. Riƙe yake da wayar ya kasa kashewa, ita kuma Yumna jin muryar mace na magana kuka kuka yasa ta gane matar shi ce, don haka da sauri ta kashe wayar ta tsaya a gaban miro tana kare ma kanta kallo, tana son gano kyawunta da yasa Asim liƙe mata har haka. Asim da ransa ya gama ɓaci bai taɓa jin zafin tozarci irin na yau da aka zage masa hurul ain ɗinsa ba. A zafafe ya nuna ta da yatsa, kar ki sake zagar min mata na gaya miki, in ba haka ba yanzu zan kakkafe ki da mari. Tsalle ta yi ta dire a gabansa, kishi na cinta a rai, bata taɓa jin tsanar aurensa ba irin ta yau. Dan bata ƙi ba ma yanzu su rabu ta kwashe kayanta ta tafi ba. Ita matar taka ta ci kaza kazanta, ina matar take? Matar bariki? Kwartuwar banza, karuwar wofi, dama ita ta hana ka ka sauke nauyin da ya rataya a wuyanka? To bara ka ji, ba zan iya zama da fasiki ba. Ka ƙare da ɗebo min ƙanjamau. Ina zaune lafiya ka goga min bala'i. Kafe ta yi da ido, kana ya saki wani killing smile. Rashin kunya. Ke da na zo na Na kama ki turmi da taɓarya da zindiƙin namiji akan gadonmu, gadon sunna na yana cinki, kina nishi, kina ya ciki har alamun kina jin daɗin abin da ba fyaɗe ake miki ba, ke kika gayyato shi, amma duk da haka ni ban ƙyamace ki ba. Sai ke ce zaki gaya min maganar wofi? Ki tafi mana, an ce miki ina son buɗe ido na in ganki ne a gidana? Ai ni kin daɗe da ficewa a raina har abada. Haƙuri nake yi ina danne zuciyata, amma ba zan taɓa kusantar ki ba har abada. Haka zaki ƙare rayuwar aurenki matsayin bora, ba 'yanci, shashasha kawai. Ƙafarta kasa ɗaukar ta yayi, wani kunya take ji kamar ta nutse. Bata san sanda ta sulale ta zauna a ƙasa ba, ta sa tafukan hannunta ta rufe fuskarta. Rijib, wani zufa na tsatsafo mata ta ko'ina. Yau ina ƙasa ta buɗe ta shige. Ɗaukan wayarsa yayi ya raɓa ta zai wuce, da sauri ta kamo ƙafarsa. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Ka yafe min, na yadda ni mai laifi ne. Ka auri wacce kake so, amma ni dai ka dawo da sona. Ban taɓa zina ba, wannan ne na farko, kuma sharrin zuciya ce da kewarka mijina. Ka san wacce ta saba da daɗin namiji ba za ta iya jure sati 3 ba ba namiji ba. Takaici ne ya zo ya tokare masa maƙoshi, bai san sanda ya ɗaga ƙafarsa da ta riƙe ba ya hamɓare ta. Ta kuwa ƙomu da kujera, haka ta goce da kuka mai ban tausayi da tarin nadama. Lallai ka ji tsoron mara magana wanda zai ta kallon ka kana masa abu amma ya gaza da furta maka. Tabbas akwai ranar ɓacin rai. Yadda ka san ta toni ciwon haka ya faru. Ba in ba amma fa ta muzanci kanta. Kullum ya shigo gidan ta dinga bin sa kenan tana bashi haƙuri yayi mata afuwa ɓacin rai. Kuma barazana tsohon saurayin nata yayi mata akan in bata yarda ya kwanta da ita ba zai nuna ma Asim ɗin tsofaffin hotunan da suka yi na can baya lokacin tana ganiyar clubbing. Tsoron kar ya kashe mata aure ya sa ta amince masa ya kusance ta. To ashe tana jika. Abin da ake gudu dai shi ya faru. In ba a tura masa ta waya ba ya gani with his ƙuru-ƙuru eyes. Asim har ransa ya ce ya yafe mata, amma ba ruwanta da shi, ba ruwanta da matar shi in sun yi aure. A sanye take kwararo masa addu'ar fatan alkhairi, tana masa alƙawuran ba za a taɓa samun ta da matsala da matarsa ba. Ta ɗaura da shi ma auren Yumna da Asim albarka, tana bin su da kyawun addu'o'i. Komin abinka sai ta baka tausayi. Asim kansa jikinsa ya yi sanyi, don haka tana addu'ar yana ɗaukan ma Yumna a waya ba tare da ya bari ta sani ba. Sai da ta shige ɗaki sannan ya tura mata a waya. Ki saurari yadda uwar gidanki ke zumbuɗa miki addu'o'i Hurul Ain. Allah ya sa ku zauna lafiya, ku zama tsanin farin ciki na har ƙarshen rayuwarmu. Haka ya rubuta a ƙarƙashin voice note da ya naɗa ta manhajar WhatsApp.
Ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba.
Labarina Hausa Novels.
Ku danna mana subscribe.
Saƙe-saƙe take yi a zuciyarta na shin menene makomarta. A gefe guda kuma sheɗan yana ta kaɗa mata ganga, shin ya za ta yi da kanta? Duniyar nan fa ta canza, sai ka tashi tsaye wajen neman na kanka. Gashi ta wani fannin kuma tana tunanin shin ta yaya za ta taimaka wa 'yar uwarta domin ba ta so su shiga cikin wani yanayi, musamman mahaifiyarta a ƙangin talaucin da suke ciki. Shin yanzu ya za ta yi? Wani irin sana'a za ta yi don samun kuɗi? Karuwanci ko siyasa shi ne laƙanin wannan littafi da za ku saurara.
Za ku fuskanci abubuwa masu yawa a cikin wannan littafi, musamman wajen faɗakarwa, wa'azantar da ku domin sanin shin me duniya take ciki. Karuwanci ko siyasa.
Wanne ta ɗauka? Wanne take sha'awa? Wanne take ra'ayi? Don yaye mata talauci da ƙunci na wannan duniyar da muke ciki. Idan ba ka yi tunani mai kyau ba, za ka faɗa cikin halaka.
Dole ne sai an kai zuciya nesa.
Sai an yi haƙuri. Amma wannan ba haka salon yake ba. Karuwanci ko siyasa? Tambaya nake.
Ku biyo mu domin saurarar wannan littafi a tashar nan taku mai farin jini, wato Labarina Hausa Novels. Wannan littafi ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Binta Umar Abale. Karuwanci ko siyasa.